Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najma ta mallakar Hajara El Sadiq Miss Hajju. Haka Abi yana da kamfanin shaddodi da lesaka nashi na kanshi guda biyu. Ga ya mallaki gidaje da dama a garin New Delhi, ciki har da gidan shi da yake ciki, ga manya-manyan motoci, kuma duk halal ɗin shi ce. Mutum ne mai kirki da kamala, ga iya zama da mutane. Najma ita kaɗai ce 'yar da Allah ya mallaka mishi. Yana son Najima fiye da komai, baya yarda Najima na shiga damuwa. Tunda Najima take bata san mahaifiyarta ba, tunda ta tashi a rayuwarta da Abi ta tashi bata san meye daɗin uwa ba. Gashi kuma Abi ya ƙi ya haɗa ta da mahaifiyarta. Gata da soyayya ba abin da Najima ta nema ta rasa daga wajen Abi, amma duk da haka soyayyar mahaifiyarta da bata san kowace ce ba tana nan maƙale a cikin zuciyarta. Shaƙuwa ce mai ƙarfi tsakaninta da Abi, suna matuƙar son junansu. Dukkansu biyun ba sa son su ga ɗayansu cikin damuwa. A taƙaice dai wannan kenan. Yau ta kama end of three teams, wanda da sun dawo hutu su Najimat za su shiga da SS2. Abin mamaki, Najimat da ke zuwa first position ita ce wannan karin ita ce ta zo 3 positions. Malaman kansu sun yi mamakin lamarin nan, hakan ya sa suka sanar da Abi ya binciki Najimat. Cikin kwanakin nan sun lura akwai abin da ke damunta. Shi ma Abi ya lura da hakan don ta canza sosai, ta rage kazar-kazar, abin yana damun shi sosai. Ko da ya tambaye ta me ke damunta, bata faɗa mai dalili ba, saboda tun ranar da ya ce kar ta kuma mai magana game da mamanta bata sake mai ba, saboda a duniya babu abin da ta tsana sama da ɓacin ran Abi. Wata rana da magariba Abi ya je ɗaukar Najima, nan suka haɗu da Abba suka fara tattaunawa game da lamarin Najima. Muhammad, akwai wani hukunci da nake son yankewa, ko kuma in ce shawara a matsayina na ɗan uwa, dan yanzu an riga an zama ɗaya. To ban san ɓangaren ka ya za ka ɗauki lamarin ba. Sai da gaban Abi ya faɗi, amma ya fusge ya ce, ina ji Abban Amira, insha Allah zan yi amfani da shawarar ka. Wani nazari ne na yi duba da shakuwar da ke tsakanin Nafisa da Najima, nake ganin me zai hana ka auri Nafisa. Na tabbata Nafisa za ta riƙe Najima da amana, haka kuma Najima yadda ta ɗauki Nafisa tamkar uwa da ta haife ta, ina ganin hakan zai yi wa Najima daɗi kuma za ta ji farin cikin zama da Nafisa. Ina ganin haka ita ce kaɗai mafitar da Najima za ta dawo da walwalarta kamar da koma fiye da da. Tunda Abba ya fara maganganun nan, wata uwar zufa ta jiƙa Abi. A zuciyar shi ya ce, ya za ka yi min haka Abban Amira? Ko dan baka san halin da na shiga a rayuwata ta baya ba, baka san azabtuwar da na yi ba ta dalilin mace, baka san illar da mace ta aikata min ba, da ba za ka bani shawarar ƙara kallon wata mace ba, bare har ta kai ga aure. Bana jin zan iya ƙara rayuwar aure da wata mace a duniya. Illar da mahaifiyar Najmat ma kaɗai ta yi min a rayuwa ta ishe ni. Kasancewar kwarjinin da Abba ya yi mishi da kuma ganin ƙimar Abba da yake yi, ba zai iya musa mai kai tsaye ba. Da ƙyar ya iya daidaita nutsuwar shi ya ce, to shi kenan Alhaji, insha Allah zan yi shawara. Sannan suka yi musaba'a. Abba ya gida da niyyar kirawowa Abi Najima. Duk maganar nan da su Abba suka yi akan kunnen Amira da Najima, sun fito wasa kenan suka laɓe suna jin su. Ware ido Najima da Amira suka yi a tare, sai kuma suka saki murmushi. Najima ta ce, da zan fi kowa farin ciki idan Abi ya auri Anti Nafisa. Lokaci guda kuma ta rai ta ce, to idan kuma Anti Nafisa ta ce ba ta son Abi na fa? Amira ce ta ce, ai dole ma mu sanya ta so shi. Tafawa suka yi tare da kashewa juna ido. Ganin Abba ya sha so ya sanya su rugawa da gudu suna dariya. Kai tsaye bedroom ɗin Anti Nafisa suka yi. Kwance suka tadda ita tana chatting, hayewa kanta suka yi, murmushi kawai ta yi don ta saba da hayewar yaran nata. Nan ta biye musu suka yi ta shiririta. Abba ne ya kira Anti Nafisa a falo, ta fita ta iske shi. Najima da Amira suna jin kiran suka laɓe don su ji wasu amsa Anti Nafisa za ta ba Abba. Najima addu'a kawai take, Allah ya sa Anti Nafisa ta yi accepted. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, Ummi, Abba, sai Anti Nafisa. Nan Abba ya kora wa Anti Nafisa buƙatar da ke tafe da shi. Nan da nan Anti Nafisa ta daɗe hankalinta, wace uwar zufa ce keto mata, dan ba ta da burin auren wanda ya manyanta. A tsarinta, duk da Abi bai yi wani girma ba.
Dan ba zai wuce 40 years ba. Abba ne ya lura ya ce, "Kar ki ƙwari kanki Nafisa, ba umarni nake baki ba, shawara ce. Idan kin san baki sai ki faɗa min kawai, ba wata damuwa." Ɗan Anti Nafisa ta yi har zuciyarta ba ta son Abi, hakan kawai ya sa ta fito da gaskiyar ta a fili ta ce, "Gaskiya Abba, ban san shi." "Oh my God," Najima ta faɗa tana dafe goshi kamar wata babba. Ƙwalla ce ta fara kwaranya daga idanunta. Amira ta maza ta goge mata ta ce, "Ba na son kina kuka Firasti. You forget we are Kalba. Don't see my dusty now. Our game will bang. Our game will win." Ta faɗa tana kashewa Najima ido. Dariya ƙasa ƙasa Najima ta yi ta ce, "It is true then, Dusty." Ummi bata ji daɗin abin da Nafisa ta ce ba, ko ba komai ko dan saboda Najima ya yi ta amince. Aiko nan ta wuta da faɗa sai da Abba ya yi wa Ummi magana ya ce ta ƙyale ta, ai ba tilasta ta za a yi ba. Tun daga ranar Najima da Amira suka mai da hankalinsu akan yadda za su yi su haɗa soyayya tsakanin Abi da Anti Nafisa. Duk sun shiga busy cikin kwanakin nan. Tunanin su kawai ya tafi ne akan game ɗin da suke shiryawa. Bangaren Abi, kasancewar bai bawa abin muhimmanci ba, hakan ya sa ya mamance da zance ya shiga harkokin gaban shi. Da misalin ƙarfe 8 kwance take ta ɗora kanta cinyar Abi tana buga game a tab ɗinta. Suna hira da Abi ɗinta. Cikin hirar ne ta ce, "Abi, gobe ina son ka kai ni shopping. Teddies ɗina sun lalace kuma chocolate ɗina ma sun kusa ƙarewa." To daughter ɗin Abi ɗinta. "Zan kai ki duk inda kike son zuwa, amma za ki min alƙawari ɗaya." "Wani alƙawari Abi?" "Za ki dage a makaranta kamar yadda kike da. Ina son ma ki fi da ƙoƙari. Ke da kike so ki zama doctor, in saya miki ƙatoton hospital ke ma ki dinga yi wa mutane allura, ko ba ki so?" Washe baki na zama sai tana dariya ta ce, "Ina so Abi, kuma na maka alƙawari Abi na zan dage in zama doctor, ni ma na dinga yi wa mutane allura, kuma sai na rama allurar da Dr. Karina take yi min." Dariya Abi yayi ya ce, "Yawa my lovely daughter na." Najima tun tana yarinya take son ta zama doctor. Tun lokacin tana shekaru 4 ta yi zazzaɓi aka kai ta asibitin Dr. Karina. Ta yi mata allura ta yi ta kuka. Tun daga lokacin ta ɗau alkawarin ita ma sai ta zama doctor, tana yi wa mutane allura, kuma sai ta rama allurar da Dr. Karina ta yi mata. Har yanzu ta kasa mancewa. "Abi, ni ma ina son za ka yi min wani alkawari." Shafa kan ta yi ya ce, "Alkawarin me diya?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Kai dai Abi kawai ka yi min alkawarin duk abin da na roƙe ka za ka amince kai tsaye." Murmushi yana lakutar kumatunta dan ya san Najima da iya yi kamar wata babba. Ƙila ma wani iyayin nata ne, hakan ya sa shi cewa, "Na yi miki alkawari." Murmushi ta yi ta ce, "Promise Abi, na san ka san dai girman alkawari da illar ƙin cika alkawari." Dariya Abi yayi ya ce, "Oh Najima, ba dai iya yi ba." Sannan ya ce, "Ina ji, na yarda, shikenan." Dariya ita ma ta yi tare da ware hannu ta ce, "Shikenan." Abi na lakutar kumatunta ya ce, "Ta fiye iya yi baby." Dariya ce a zuciyarta tana murnar burinta ya kusa cika. Washe gari kamar yadda Najima ta buƙata, wajejen ƙarfe 4 suka shirya ita da Abi. Sanye take cikin gajeriyar yar kanti ɗin tafin. An mata fakin gashinta sai sheƙi da walƙiya yake. Ta sha kyau sosai kamar ka sace ka gudu. Har sun shiga mota Abi ya tuƙa, dan Najima ta ce shi zai tuƙa ba direba ba. Har sun fito gate ɗin su ta ce ya kai ta gidansu Amira, tare za su tafi. Ba musu ya karkata motar shi ya kai ta can. Tana shiga ta iske Anti Nafisa ta ce ta kyau, Abi ya ce za ta raka su shopping ita da Amira. Har ta masa Ummi ta harare ta. Ba musu ta tashi ta shirya cikin doguwar rigar abaya. Ta sha kyau kasancewar ta black beauty ce. Amira da Najima suka fara yin gaba da gudu suka shige back seat tare da sa lock. Ba inda Anti Nafisa ta iya sai front seat ta shiga tana hararar su Najima. Ai dariya suka yi mata. A gargajici ta ce wa Abi, "Ina yini?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Lafiya kalau, ya gida?" "Alhamdulillah," ta faɗa. Haka suka je suka yi shopping sosai. Su Anti Nafisa ma Abi ya sa su yi, amma ita ba ta yi ba. Amira kaɗai ta yi. Ganin hakan ya sa ya yi mata da kanshi sosai, ya saya mata kayayyaki, don ko ba komai yana jin daɗin yadda take nuna kulawa ga 'yar shi da soyayya da take nuna ma Najima. Hakan kuwa ya yi wa Anti Nafisa daɗi, sai ta ji kunyar kin amincewa da soyayyar shi da ta yi. Abba ya ce mata ne Abi ya ce yana son ta, don kar ki saurin amincewa. Najima.
Najima ko Amira cikin sauri suka gama daidaita plan ɗinsu. Cikin wayo Najima ta kwafe lambar Anti Nafisa ta yi saving a wayar Abi. Bayan sun koma an sauke su, Amira da Anti Nafisa, sai da Anti Nafisa ta yi hugging ɗin Najima tare da ce mata, "Goodbye my dear, ki kula min da kanki." Sannan ta yi wa Abi godiya ta wuce. Suna komawa gida bayan sun huta after isha'i, nan Najima ta ce Abi ya ara mata wayar shi, babu su ya ara mata, dan duk abin da Najima take so to fa sai ya yi mata. WhatsApp app ta shiga, ta yi sauri ta yi searching ɗin Anti Nafisa da ta yi saving ɗazu. Sallama ta yi mata, cikin sa'a ta same ta online, ta yi wasalam. Murmushi da ya fito mata da fararen haƙoranta Najima ta yi, a zuciyarta ta ce, "Plan ɗinmu yana tafiya a daidai." Nan saka fara chat da Najima kamar da Abi take chat. Anti Nafisa kanta sai da ta yi mamakin abu Najima ɗin. Da ko magana baya yi, shine suke surutu nan da shi a chat. Daga ƙarshe ne Najima ta ce, "Anti Najima, ina fatan saƙona ya iso gare ki, fatan zaki karɓe ni hannu biyu." Daram gaban Anti Nafisa ya faɗi, ta ɗan tura mai da sticker dariya. Mayar mata Najima ta yi da sticker harara tare da cewa, "Haba Anti Najima, ko ba dan ni ba, ko dan soyayya da kike yi wa Najima, ya ta ce kin same ni, ko ba dan ni ba, please, saboda Najima zaki yi jihadin nan. Kin san Najima tana buƙatar kulawar ki a matsayin ki na uwa gare ta." Karo da wannan saƙon ya sanya Anti Nafisa murmushi lokaci guda, ta ji kuma tana son auren Abi ko dan saboda Najima ɗin da ya ambata. Ga wani daɗi da ta ji jin ya kira ta mahaifiyar Najima. Hakan ya sa ta maida reply da ba komai Abi Najima, zan yi tunani insha Allah. Zuwa yaushe kenan? Kin san bana son a ɗau nisa. Dan murmushi ta yi ta tura mai da gobe kamar haka insha Allah. Farin ciki wurin Najima kamar ta ƙwala ihu, a zuciyarta ta ce, "Na gama da ke kuma Anti Nafisa, sauran Abi. Na san ba da matsala da Abi." Sai da ta goge chat ɗin gaba ɗaya sannan ta samu Abi ɗakin shi ta miƙa mai wayar. Murmushi yayi ya ce, "An gama game ɗin kenan?" Gyaɗa mishi kai ta yi ta ce, "Abi, promise ɗin da ka min gobe ne fa zan faɗa maka. Please Abi, kar ka ce min a'a. Komai zan ce ka ce min ka amince." Jawo ta jikin shi ya ce, "Insha Allahu iya yi baby ɗina, na amince." Murmushi ta yi tare da lafewa jikin shi, ita kaɗai ta san farin cikin da take ciki. Washe gari Najima da Abi suna guiding. Najima ce ta ce, "Abi, na faɗa maka dan Allah ka ce i." Murmushi yayi ya ce, "Ina jin ki daughter." "Abi, dan Allah ka auri Anti Nafisa please Abi, ina son ta, ina son ta zama mama na, dan Allah kada ka ce a'a." "What?" Abi ya faɗa ya ce, "Najima, a ina kika san wani aure har kike min maganar na auri wata? To ba zan aure ta ba, kuma na ƙara jin kin kuma min maganar aure sai na saba miki." Najima bata taɓa ganin Abi yayi mata haka ba. Aiko take ta ruɗe ta sa kuka, da gudu ta nufi cikin gida tana kuka. Dafe goshi Abi ya ce, "Me yasa na yi ma daughter tsawa?" Sannan ya nufi hanyar da ta bi don ya ba ta haƙuri. Ko da ya iske ta falo ya tadda ta tana kuka, lallashin da ya fara, amma ta dire ta ce ita babu ruwanta da shi tunda ba zai aure antinta ba. Nan hankalin Abi ya tashi saboda a rayuwar shi babu abin da ya tsana sama da kukan Najima ko ɓacin ranta. Hakan ya sa shi cewa, "Idan na amince shi kenan kin haƙura?" Cikin kuka ta ce, "Ina amince Najima, zan aure antinki saboda farin cikin ki." Lokaci guda Najima ta ɗago ta ce, "Da gaske Abi na?" Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Da gaske daughter, tun da hakan zai miki daɗi na amince." Da gudu Najima ta faɗa jikin Abi tare da cewa, "I love you my Abi, I love you more daughter." Abi ya faɗa yana ɗaga ta sama, nan ya hau mata wasa sai da ya sa ta farin ciki sosai. Najima ce ta buƙaci da ya taho su tafi gidan su Amira ya faɗa wa Anti Nafisa yana son ta. Ware idanu Abi ya ce, "Again kuma daughter?" Cikin shagwaɓa ta ce, "I mana Abi, ni dai sai mun je." Ta faɗa tana kamo hannun shi. Bayan da Abi ya iya ya bi ta saboda yana ƙaunar farin cikin Najima, zai iya sadaukar da komai akan farin cikin tilan ƴar tashi. Tana isa Najima ta fara yin gaba. Murmushi kawai Abi yayi yana mamakin iya yi irin nan Najima. Tana shiga da Amira ta fara cin karo. Lungume juna suka yi suna tsallen. Najima ta ce, "Albishirinki gore," in ji Amira. Abi ya amince. Ware idanu Amira ta yi ta ce, "Da gaske?" Da eh wallahi mana. Da su yanzu ina Anti Nafisa? Tana falo ina jin, in ji Amira. A falo suka iske Anti Nafisa da Ummi tana zaune. Faɗawa jikin Najima sai ta ce, "I miss you my mom." "Miss you too daughter," Anti Nafisa ta faɗa tana shafa kanta. Najima ce ta ce, "Anti, Abi na waje ya ce na kira ki." Anti Nafisa ta yi mamakin kallon Ummi sai daɗa mata kai Ummi ta yi ta ce, "Je ki." Tana fita a bakin gate ɗin gidan ta same shi. Bayan sun gaisa kamar yadda Najima ta faɗa mai haka yi, ba dan yana son Anti Nafisa ba sai dan farin cikin Najima. Ba Ɓata lokaci Anti Nafisa ta yi accepting ɗin shi. Aibi ya samu Abba ya faɗa mai ya amince, haka Anti Nafisa ma ta ce mai ta amince. Abba shi kaɗai ya san farin cikin da ya shiga. Ba ɓata lokaci, cikin wata 2 aka gama komai da komai na biki. Cikin wata na uku aka ɗaura auren Anti Nafisa da Abi, wanda Abba ne ya wakilci Anti Nafisa. Abi kuwa shugaban kamfanin su, kasancewar musulmi ne. Ba a yi wani shagali ba. Ranar Juma'a aka miƙa Anti Nafisa ɗakin mijinta. Farin ciki wajen Najma ba a magana. Ko da Ummi ta ce ta zauna wajen su, iyawa ce ita tana wajen Abi ɗinta da Anti Nafisar ta. Kulawa ta musamman Anti Nafisa take bawa Najma, ga wata shaƙuwa da ta ƙara shigar su. Abi tun baya son Nafisa, dalilin kulawar da ya ga tana bawa ɗan shi ya ji ya fara santa. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin tsaftatacciyar soyayya mai burgewa. Ɓangaren Najma, karatunta take yi hankali kwance cikin nutsuwa, ƙoƙarinta ya dawo kamar da, dan ta koma ɗaukar na ɗayanta. Kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, ranaku na ja, haka watanni, shekaru sun ja. Najma sun kammala secondary school ɗinsu, inda suka fito da result mai kyau. Yanzu haka Abi yana nema musu admission ne ita da Amira. Duk wani girma da budurtaka ya fara bayyana jikin Najma, ga wani kyau da ta ƙara. Fuskar nan ta yi fresh, hancinta zuwai, ga ɗan ƙaramin bakinta mai matuƙar ɗaukar ido. Ɗaya da maganinta da su ne suka ƙara fito mata da asalin kyawunta. Kallo ɗaya zaka mata kaga cikakkiyar 'yar hutu da gayu. Ga gilas sanye cikin wasu English wear, riga da wando, ta yi fakin gashinta gwanin sha'awa, sai ƙyalli yake. Zaune take a garden, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kurɓar drink, hankalinta kwance. Bugun da ta je an yi mata ta baya ya sa ta cewa, "Wayyo Dasti, zaki ji min ciwo fa," dan ta san Amira ce kaɗai ke mata haka. Juyowa gabanta Amira ta ita ma ta zama matashiyar budurwa kamar Najima. Amira tana da kyau ita ma, fara ce, sai dai bata kai Najima ba. Jikinsu da tsawon su kamar na Najima, shi ya sa ma wasu da sun gansu suke ce musu twins ne. Hararta Amira ta yi ta ce, "Tun ɗazu nake neman ki, Anti Nafisa ta ce mun kina nan." Murmushi Najima ta yi ta ce, "Allah sarki Nasti, sorry na walalar da ke." Amira ce ta ce, "Waya maganar koyan driving ɗin da kika ce zamu? Kin san admission ɗinmu yana gab da fitowa. Wallahi Dasti na yi ma Abi magana, ya ce zai yi wa zai koya mana magana. Kin ga yau Friday, to Monday ya ce zai zo ya fara koya mana. Kin san ba zai yiwu a ce kamar mu classes ladies ba mu iya driving ba." Dariya Amira ta yi, tafawa suka yi. Najima ta ce, "Ai har na kagara mu shiga school ɗin nan, za mu ba su wuta sosai ma Dustin," in ji Amira. Nan suka zauna suka ci gaba da tattaunawarsa akan show ɗin da za su yi a university. Sai yammaci liƙis suka koma cikin gida. A kicin suka tarar da Anti Nafisa tana abincin dinner. "Sorry mommy na, kawo mun ƙarasa, je kike huta," cewar Najima tana amsar tire ɗin Magi a hannun Anti Nafisa. Murmushi anti ta yi ta ce, "Ai na ma kusa ƙarasawa daughter, kawai bai shige kuku dan gyara mun falo." To, suka amsa a tare, sannan suka je suka gyara falo. Suna gamawa ana kiran sallah. Suna gama sallah, Anti Nafisa ma ta yi nan suka zauna. Anti Nafisa ta fara yi musu ƙarin Alƙur'ani da take musu kafin malamin su ya zo sun iya. Da yake malami yake zuwa har gida, Abi ya ɗauke shi yake koya musu karatu ita da Amira. Dan yanzu Amira ta dawo gidan, dan ba za ta iya zama gidansu ba, ba Anti Nafisa ba Najima. Ummi bayin da ta iya, haka ta haƙura suka yi, amma kullum suna zuwa gidan, rabi suna gidansu Amira, rabi suna gidansu Najima. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najima.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale.